Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Shin kun san pump and dump da yake faruwa a kasuwan nan? Akwai wasu dalilai da na yi nazari wanda su ne suke haddasa pump and dump. Ku bibiye ni a cikin wannan bidiyo, sannan ku yi mana liking, ku yi mana subscribing, ku yi mana share, kuma ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku samu ingantaccen ilimin yacce za ku gane pump and dump. Sannan kuma ga dukkan wanda yake sabo, wanda yake so ya koyi DEX trading, za mu fara class na beginners gobe, ya yi mini DM domin shi ma ya samu ya yi join na wannan class ɗin, ya samu ingantaccen ilimi, shi ma kuma ya fara samun riba a wannan harka ta wannan trading ɗin. Da farko, me ake kira da pump and dump? Pump and dump yana nufin dabara ce wacce traders suke, yana nufin kamar idan farashin tokens ya fara tashi, sai wasu daga cikin traders ko holders na wannan tokens ɗin sai su fito da percentage sai su siyar, sai ka ga an samu dump na wannan price ɗin, an samu crash kenan, shi ake kira da pump and dumps. Sannan to da farko, ta yaya za ka gane pump and dumps? Ta yacce ake gane pump and dumps shine, na farko, idan ya zamana a ce tokens yana da kalar wannan chart ɗin, bara na nuna muku chart ɗin da yake, za ku ga gaba ɗaya tun da ya fara tashi, za ku ga gaba ɗaya babu wani support da yake da shi mai ƙarfi wanda idan ya zo tokens ɗin yana iya riƙe shi a wannan guri. Na farko shine abu na farko da yake fara haddasa pump and dumps. Sannan na biyu, tokens idan aka yi bundles ɗin percentage mai yawa ba tare da an riga da an yi updating profiles na DEX Screener ba, ba tare da an riga da an yi updating na boosting ba ko ads, shi ma yana haddasa pump and dump, saboda dev ya riga ya bundles ɗin percentage mai yawa. Sannan na biyu, bacin yayi bundles ɗin percentage mai yawa, bai riga da ya kashe kuɗi ba wajen updating ɗin DEX profile, bai riga da ya kashe kuɗi ba wajen updating ɗin DEX Screener da ads da shauransu. Za ku ga tokens yana tashi a misali, sai ya tafi irin dala 100,000 da wani abu, sai ka ga tokens ya yi crashing, ya riga da ya dawo baya. Idan ya dawo baya, za ku ga ba zai kuma komawa wannan ainihin price ɗin shi ba. To kai kuma a misali ka hau a wannan guri, za ka ga daga ƙarshe sai dai ya zame maka asara. Yanzu a misali, idan kuka kalli wannan tokens ɗin, kun ga yana ta zuba. Wannan tokens ɗin pump and dump ne, saboda tunda aka fara zuga shi daga nan gurin har sai da ya je nan gurin, sannan ya zo gashi har 40K ya dawo, sannan ya riga ya juya. Kun gane? Shine ake kira da pump and dumps. Sannan sai abu na biyu, tokens da yake da fake holders mai yawa. Idan tokens ya zamana yana da fake holders ba tare da an riga da an yi updating profiles ɗin wannan tokens ɗin ba, za ku ga shi ma idan aka samu matsala, saboda wannan fake holders ɗin wanda suke riƙe da tokens ɗin ba su da yawa, su ma za ka ga tokens ɗin sai ya riga yana fara pumping, sai su riga sai su yi dumping ɗin shi. Kun gane? To kuma pump and dump majority ya fi faruwa ne a lokuta da babu volume a kasuwa. Kun gane? A duk lokacin da kuka zo kuna analysis, sai kuka kalli chart reading, kuna chart reading, sai kuka ga ya zo yi irin wannan pump ɗin, to kuna kalla kun san pump and dump ne. Ko da a ce yana 140, kana zuwa zai dawo baya da kai ne. Kun gane? Saboda babu volume ɗin da zai iya sa shi, ko da daga 140 ɗin a ɗan samu selling pressure, sannan daga nan kuma ya riga ya miƙe. Kun gane? Sannan abu na biyu, kun ga tokens ɗin ya fara ɗagowa. Sannan abu na biyu, yawwa, sai kuma me? Sai su waye suke haddasa bundles ɗin nan, suke haddasa pump and dump? Na farko, mutum uku ne suke haddasa pump and dump. Na farko, akwai wa'inda ake kira dev, wato masu tokens kenan. A lokacin da suka ƙirƙiri tokens, ko kuma mugayen dev suna wata dabara, sai su ƙirƙiri tokens da yawa wanda suka rug pull. To idan suka ga wani tokens wanda yake da trend, yana da trend mai kyau, sai su ɗauki wannan tokens ɗin su ƙirƙire shi. Idan suka ƙirƙire shi, sai su ƙi biyan DEX Screener profile, su ƙi masa boosting, su ƙi masa ads, sai ka ga yana fara tafiya, sai su siyar, sai su yi dumping ɗin shi. Sannan kuma me? Pump and dump ba wai yana faruwa ne a iya tokens wanda yake tsoho ba, yana faruwa ne a sabon tokens, yana faruwa a tsohon tokens. Akwai kalar tokens ɗin da idan aka yi boosting ɗin shi sosai, aka yi bundles ɗin percentage mai yawa, zai iya ɗaukan kwanaki, amma daga ƙarshe sai sun riga da sun yi dumping ɗin wannan tokens ɗin. Kamar wani tokens ne da nake gani yanzu yana yawo a DEX Screener, wato ana kiran shi da Bull. Wannan tokens ɗin na yi imani duk daren daɗewa sai ya dawo zero, saboda dev ɗin already ya riga da ya bundles ɗin percentage mai yawa, scam ne, amma kuma me? Yanzu ya kai wajen kwana 30, saboda boosting da suke masa A wannan. To a duk lokacin da ka zo za ka yi trading, idan ka kalli tokens an riga da an yi bundles ɗin percentage mai yawa, kana so ka tsare kanka daga hatsarin pump and dump. Ko da a ce tokens ɗin a misali sun yi boosting so 100, so 50, to za ka iya considering ɗin wannan tokens ɗin har ka ga wani ya je dala 200,000 ko dala 150,000, daga haka sai ya faɗo. Kai kuma in ka shiga a 50, kaga ka samu 3x kenan. Sannan na biyu wanda suke pump and dump, akwai mutanen da ake kiran su da snipers. Snipers suna da taka rawar gani wajen yin pump and dump. A duk lokacin da suka ga an ƙirƙiri wani tokens mai kyau, suna ƙoƙari su yi sniping ɗin percentage mai yawa. Suna siye percentage mai yawa na wannan tokens ɗin. Idan suka siye percentage mai yawa na wannan tokens ɗin lokacin da aka ƙirƙire shi, me zai faru? Za su iya kamar sun siye shi a irin dala 5,000 lokacin da ake sa mai liquidity, ko kuma kafin, ko kuma after an sa mai liquidity ya kai wajen dala 100,000, sai su fito da percentage ɗin duka su siyar, sai ka ga sun yi dumping ɗin shi. Kaga shi ya samu riba wajen 10x kenan ko 5x. To duk haka suke wannan. Sai kuma me wa'inda ake kiransu da block zero snipers ko kuma block zero buyer, wanda suke fara yin siyan tokens lokacin da aka sa masa liquidity. Saboda yanzu za ku ga pump swap suna sa wa liquidity tokens ne da ya zo daga pump liquidity a around dala 30,000 da wani abu. To suna wannan dabarar su siya percentage mai yawa a dala 30,000 da wani abu, da ya je irin dala 100,000 sun samu 3x, ya siya percentage mai yawa, sai ya zo ya siyar muku da wannan tokens ɗin. Yana siyarwa sai ka ga tokens ɗin ya riga da ya karye. To ta yaya za ku bi domin ku ga kare kanku daga pump and dump? Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ku ga advanced tools da za ku yi amfani, advanced bot da za ku yi amfani da su domin ku kare kanku daga pump and dump. Sannan kada ku sha'afa, akwai channels namu da muke sa signals free. Ko jiya tokens da muka yi trade guda biyar ne, amma sai da aka samu 20x. Yau ne saboda yanayin Juma'a da kuma yanayin kasuwa, tokens biyu muka kawo, ɗaya ba da 50%, ɗayan kuma ya dawo 33K, wanda suka yi masa DCA ya koma 95K. Kun ga almost 3x kenan ga wanda suka yi DCA. Wanda kuma ba su yi DCA ba suka samu percentage, su ma suka tafi. Sannan kuma me akwai class na beginner, shi ma wanda yake so ya koyi wannan trading ɗin, shi ma zai iya mana magana ya samu ya yi join, saboda gobe ko jibi za mu fara karatu na wannan beginners. To yanzu sai ka kwafi wannan address ɗin. Idan ka kwafi wannan address ɗin, sai ka shigo. Idan ka shigo nan gurin, sai ka zo sai searching abin da ake cewa Trenchy scanner. Na farko wannan bot ne wanda yake is highly advanced. Sai ka zo sai ka pasting address ɗin. Idan ka yi pasting ɗin address ɗin, sai ka jira. Idan ka jira, ka yi pasting ɗin address ɗin, ka jira, gashi ya fito maka da dukkan bayanai. To abu na farko da zaka fara kalla, wannan rubututtukan zaka fara kalla. Yanzu idan kuka kalli wannan, na farko an ce wannan tokens ɗin a nan gurin, wannan comment ɗin zaka kalla, aka ce "Detected a coordinated early buy cluster shortly after launch, three wallet bought 3% for two SOL." Daga farko da farko lokacin da aka fara ƙirƙirar wannan, an gano wallet guda uku sun siya percentage 3%. Kun gane, sun siya percentage 3%, amma sun siye shi ne da SOL guda biyu. Sannan wallet ɗin suna da alaƙa da juna. An gano cluster wallet, babban wallet guda ɗaya wacce take da alaƙa da wasu wallet guda uku, ta siye 3% da 2 SOL lokacin da aka ƙirƙire shi. Sannan sai comment na biyu nan gurin, wajen da aka sa danger, shi kuma aka ce 40% was sniped by at least three snipers at launch. Aka ce wallet ɗin kaso 40 na wannan tokens ɗin an sniping ɗin shi, sun siye shi, sun siye shi. Kun gane? Wallet su kuma snipers guda biyar ne su suka siye wannan percentage ɗin lokacin da aka ƙirƙire shi. Sai kuma a comment na biyu aka ce shi ma 2% was sniped by at least 8 snipers after DEX LP mint. Su kuma wannan snipers ne, amma za a iya kiran su block zero snipers, tunda su suka fara yin transactions a lokacin da aka sa liquidity, sun siye 2%. Sai detected similar funders among early buyers. Kun gane? Sai kuma nan wajen deployer. Wane deployer? Wanda ya ƙirƙiri tokens kenan. Abinda zaka fara kalla a nan gurin, na farko zaka kalli nan gurin da aka sa holds, 0% yake riƙe da shi.
Kun gane, ya riga da ya saida shi percentage ko kuma bai bundles ba. Sai kuma nan gurin idan ka zo nan, gashi an sa "view cluster", sai ka taɓa. Zaka iya ka taɓa domin ka ga wallet ɗin da suke da alaƙa da cluster. Na farko, wallet ta sama ita ce babbar wallet, wallet ta biyu da ta uku su ne wanda suke da alaƙar transactions a tsakaninsu. To, sai ka duba duk ka tabbatar a cikin ƙanƙanin lokaci ba sa riƙe da wannan. Sai kuma nan gurin aka ce "view snipers", kun gane yau, ok, sai "view cluster data", mun gani ko? Sai kuma nan gurin aka ce "view snipers". Su kuma wannan snipers ɗin, ok, snipers nake so na gani wanda suka siya 40% kafin launch kenan. Kun gane, kafin launch su suka siye, shine wannan "view more buyers". Kun gane, su ne wanda suka siye tokens ɗin lokacin da aka fara. Kun gani, "view all snipers data", duka za ka duba ka ga 0% suke riƙe da shi. To, bacin ka duba wannan, shi ma nan gurin sai ka zo shi ma ka duba na wanda ya siya bacin an sa liquidity. Idan ka duba ka ga 00, to ba haka yana nufin ka tsira daga rug pull ba. Za ka kwafi address ɗin. Idan ka kwafi address ɗin, saboda wayan da suke yi shine sukan iya su yi transfer su zuwa wasu wallet ɗin. To, shi bot ɗin bai nuna ma transfer ba, ya dai nuna maka iya abin da yake faruwa. Sai ka zo nan, idan ka zo sai ka yi searching ɗin PIRB viewer bot. Idan ka yi amfani da PIRB viewer bot, sai ka taɓa. Idan ka taɓa ka gani, abin da za ka zo shine nan gurin sai ka duba, za ka ga wallet guda 50 da suka fara yin transaction kan tokens ɗin. Idan ka gani, to idan ka ga na farko wannan aka ce kamar green kenan, ba green ba yana, idan ka ga jajayen nan, yana nufin duka wanda suka fara yin transaction sun riga da sun siyar. Kun gani, shine pump and dump ɗin da ya faru. Da suka yi dumping, sai tokens ɗin ya faɗi. Idan ka ga yellow yana nufin sun sai da wani percentage mai na tokens ɗin, sun sai da wani percentage. Idan ka ga green, sun siyar gaba ɗaya. Idan ka ga green, suna holding kai gaba ɗaya. Idan ka ga blue sosai, got more, sun ƙaƙƙara akan wani percentage ɗin, ka gane. Sannan idan ka ga wannan alama kamar, me zan ce maka, pink, yana nufin sun yi transfer. To, idan ka zo ka ga duk pink ne, to yana nufin sun yi transfer zuwa wasu wallet ɗin. To, za ka iya zuwa ka duba bubble map, domin duka a nan ne za kuma ka ga wasu wallet da suke da alaƙa, suke da coordinated wannan. To, kuma ta yaya za ka duba bubble map ɗin? A nan gurin kuma za ka yi amfani da nan gurin, sai ka duba bubble map. Idan ka duba bubble map, za ka gani, kun gani a nan gurin, kun ga ba su yi transfer ba. Da a ce akwai wasu wallet da suke da alaƙa da juna, duk za ka riga da ka gan su a nan gurin. To, kuma a nan babu wallet ɗin da suke da alaƙa a juna. Kun gani, fresh fresh, kowace wallet tana da alaƙa, ba ta da alaƙa da juna, kun gane. To, sai kuma me? Sai kun ga aka ce total bought. Kun gani, 50 95% suka siya na tokens ɗin, su suke dumping. Shi yasa aka ga da tokens ya fara tafiya yanzu, sai a dumping ɗin shi. To, idan ka ci sa'a, a misali lokacin da tokens yake trend, kai maza sharp sharp ka duba wannan abubuwan, to za ka ga ba za a yi dump ɗin shi ba, ka ga har sai ya tafi wani wannan ya yi wajen. Saboda akwai wani tokens da na sa shekaran jiya, har yanzu ina ganin shi a DEX Screener yana kaiwa $500,000, sai ya yo baya, sai da ya kuma wajen 6x 6x ya yi a wannan channel ɗin tamu shi ma. To, duk irin wannan binciken nake bi cikin ƙanƙanin lokaci. Ko sabon tokens ne na yi, da na kalla sharp sharp zan san me yake nufi, sai na riga da na kuma binkitawa, sannan sai na ɗauko shi na kawo muku. Ku yi join ɗin channels ɗinmu ta WhatsApp, a nan muke sa signals masu kyau. Ko jiya 20x muka samu. Sannan kuma ku yi subscribing ɗin wannan channels ɗin domin ku amfana. Sannan akwai class na beginners, duk wanda yake so ya join ya koya, to ya samu mentorship na mai inganci, to ya riga da yi join. Za mu buɗe muku komai da komai, tunda kun ga dai yacce muke ƙoƙari a iya YouTube ma, to ballantana a ce kun yi join kuna iya communicating da mu. Mun gode, wassalamu alaikum.